Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mariya Zakariya. Ina taya 'yan uwana mata murnar zagayowa wannan rana, wato ranar mata ta duniya. Ranar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shin wai ma Sayyida salamullahi alaiha, Sayyida Zahra. Wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muhammad dan Abdullahi. Muhammad dan Abdullahi manzon Allah na ƙarshe, kuma wanda Allah ya aiko shi a duniya baki ɗaya. Sannan kuma shine fiyayyen halitta, kamar yadda take fiyayyen halitta ta matan duniya da lahira, na farko da na ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ji da ita wannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha fiye da yadda kowa yake tsammani. Saboda Sayyida Zahra tsoka ce daga tsokar shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya share mashi hawaye ne da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a lokacin da aka yi mashi gori. An kasance ana yi wa manzon Allah gori cewa ai ma a ƙyale shi, duk abin da zai yi je ya ta yi, saboda ba shi da wanda zai gaje shi. Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala mai tausan bawansa sai ya aiko da cewa lallai Sayyida Zahra ita ce za ta gaji manzon Allah, ta tsatsanta ne kuma saƙon shi zai isa duniya da lahira, ya gama duniya baki ɗaya a amfana da shi a doron ƙasa. Sai Allah subhanahu wata'ala a lokacin da ya mi'raji da shi, sai aka ba shi tufan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci wannan tufan ɗin, wanda ya kasance shine zai zamo maniyin da za a haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha da shi. A lokacin da aka saukar da Suratul Kausar, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. To a lokacin da aka manzon Allah wannan gori, sai manzon Allah aka saukar mai da wannan aya da ke cewa lallai mun baka alkhairi mai yawa, sai ka yi godiya, ka yi sallah, ka yi suka. Wannan mai gaba da kan shine mai yankakken baya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya share mai wannan hawaye da Kausar. Ita ce Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sabanin abin da 'yan tafsiran baya suke fassara cewa ai shi Kausar ɗin nan wani Kausar ne wanda ake cewa ruwan Alkausara gobe kiyama. To dan Allah zan yi wannan tambaya cewa idan da za a ce an yi wa mutum goron haihuwa, sai kuma a ce yau ga wani ruwa mai yawa an bashi, shin an share mai hawaye? Gaskiya bai isa a share mai hawaye da ruwa ba. Ya kamata ne a bashi abin haihuwa wanda ya fi na sauran haihuwa amfani da kuma girman matsayi da girman mukami, wanda ya isa lallai a sara ma wannan haihuwar, duk mai takama da haihuwa baya da kaman wannan haihuwar. Sannan kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce diyar Khadijatul Kubra, kuma mun san cewa Khadijatul Kubra tarihinta ya yi zarra akan cewa Sayyida salamullahi alaiha ta yi amfani da dukiyarta gabaki ɗaya saboda addinin Allah ya ɗaukaka a doron ƙasa. To a daidai wannan lokacin, idan muka ce nasabar Sayyida Zahra ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma mahaifiyarta ita ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, to ya za a yi a ce duk wani mai tunƙaho da wata nasaba za ta iya ja da wannan baiwa Allah? Sannan kuma ita kanta Sayyida Fatima salamullahi alaiha babu wanda yake da tamka kamar ta, domin manzon Allah yana alfahari da ita, yana cewa Sayyida Zahra tsoka ce daga cikin tsoka jikina. Abin da ya bata ma Sayyida yana bata mani, abin da ya bata mani yana bata ma Allah subhanahu wataala, abin da ya gyara ma Sayyida yana gyara mani, abin da ya gyara mani yana gyara ma Allah subhanahu wataala. To duk wata mai tunƙaho da isa da cewa ita ce mace a duniya, idan bata taro wa'annan nasaba ba, ta jinginta ma kanta su, ta ya za a yi ta alfahari da kanta, ko kuma ta ga cewa yau ita ce wadda take a misali ta zama ita ce first lady kenan, wato ita ce tafi ɗaukaka ga sauran dukkan mata, alhali bata kai matsayin rabu rabin wannan matsayi ba?
Lallai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce tafi cancantar ta zama mai girman matsayin nasaba, ta zama mai girman matsayin jagoranci na wadda za a ce ita ce shugaban matan duniya da lahira. Ballantana Allah subhanahu wata'ala shi ne ya bata wannan matsayi da wannan girma da wannan daraja. Sannan kuma ga dangananta da mijinta. Mijinta sun fito tsatsi guda, a inda lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsago hasken shi ya halicci babanta da shi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan haske, tun da aka halicci wannan haske, babanmu ma Adamu ba a halicce shi ba, saboda a lokacin tun kafin a halicci babu babun ma, to akwai hasken manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan haske shine ya zo ya yi ta rabauta, ya yi ta rabuwa, yana shiga yana zama tsatso bayan tsatso, tsawon wannan annabi zuwa wannan annabi, wannan annabi zuwa wannan annabi, har ya kai ga zuwa ga Abdullahi. Bayan ya zo ga Abdulmutallib, ya zo ga Abdullahi, sannan aka zo aka haifi shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To bayan da ya zo na sai ya rabu biyu. Da ya rabu biyu, sai ya je gurin Abdulmutallib, wato shi ne mahaifi ga mijin ita wannan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala har ila yau, domin ya ƙara nuna fifikon nasaba da kuma dangantakarta da shi Imam Ali, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya cewa wanda zai gaji al'amari bayan bainan ya zama shi ne mijinta. Da ya zama cewa shi ne mijinta, kaga wannan haske da ya taho ya rabu, sai kuma ya zo ya haɗu, sai kuma suka haihu abu guda. Da suka zo suka haɗu, Sayyida Fatima salamullahi alaiha suka haɗu da Imam Ali alaihi salam, sai kuma suka ƙara fiddo da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya nuna ɗaukakarta da fifikonta ga sauran mutane. Sai kuma ya ba su ɗa mai albarka, sannan ya ƙara masu, ya ƙara masu. To kuma a wannan tsatsan da ake jimamin cewa yanzu manzan Allah bai da magada, to sai Allah ya alƙawalin yanzu ta tsatsan nata su ne za su tafiyar da al'amarin. Sai ya ba ta Hassan alaihi salam, ya ba ta Hassan, ya ƙara mashi Hussein alaihi salam. Su ne waɗanda za su jagoranci samarin aljanna. Duk da cewa wasu sun yi kaso cewa akwai dattawa shugabansu, akwai yara shugabansu, akwai waye shugabansu, lallai kan babu wani wanda za a ce yau ga dattijo a cikin aljanna, babu shi. Sannan kuma babu wani yaro wanda za a ce wannan shine shugaban yara, babu shi. Illa iyaka komin tsohonka a nan duniya, idan za ka shiga aljanna sai an maida ka ɗan shekara 35 ko dai ganiyar yadda ake ganin cewa wannan matashi ne, to a haka zai shiga aljanna. To wayannan ƴaƴa nata su ne shugabannin samarin aljanna. Sawa'un ka mutu kana tsoho, kana yaro, kana menene, Allah ce zai daidaita ku a wannan, sai kuma su zama shugabanninku. To wannan nasaba bisa nasaba, tsatso bisa tsatso masu albarka, babu wanda zai yi tunanin cewa yau zai ja da wannan gida. Babu wanda ke tunanin zai yi kuma koyi da wannan gida, face dai ya ce yana neman albarkan mai wa'annan gida, yana neman albarkacin wa'annan masu gida. To idan Allah ya ga dama ya amshe ka da ikilasi da zuciya guda, Allah sai ya baka albarkarsu, sai kuma ka fantama, sai kuma ka yawata, kai ba kowan kowa ba, sai kuma a ganka kai kowan kowa ne, ana shayin tunkarar al'amarinka saboda ka tunkari al'amarin masu albarka. To haka abin ya taso. Lalle wannan gida nasu babu wanda zai iya ja da su ko a lokacinsu, saboda a lokacin Ƙuraishawa gidaje ne guda huɗu. Akwai gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai gidan su Khadija, akwai gidan su Abu, dukkan su gasu nan su sun ɗori ne a bisa koyarwar Annabi Ibrahim. Saboda haka ba su bauta gumaka, ba su taɓa bauta ma gumaka ba. A lokacin da kowa ya ruɗe yana neman abin da zai yi, to su suna nan tsaye ƙyam, suna bauta Ubangiji ta ƙarƙashin addinin kakansu Annabi Ibrahim. To a haka ne suna sauraron me zai zo masu, me zai zo na daga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da saura suka fanɗare suka tafi suna bautar gumaka, aka tara gumaka na gida, aka tara na waje, aka tara na tsakar gari.
Ya billahi, cikin ɗakin Ka'aba akwai gumaka, ba sai na kawo wannan tarihin ba, kowa ya sani. Amma wannan tsarkakakkun gidaje, saboda tsarkin nasabar su, saboda abin da Allah yake so ya nuna a doron ƙasa, ba su shagaltu da wannan ba. Kuma mun san cewa babanta ya kasance a cikin kogon Hira yana ibada, yana ta ibada, yana ta ibada. A nan ne Allah Subhanahu wata'ala ya yi mai wahayi na farko. Saboda haka ina kira ga al'ummar musulmi, musamman mata, wannan rana tasu da ta zama ranar matan duniya, dole ne su yi koyi da ita wannan shugaba tasu, wato ita ce Sayyidatu Zahra salamullahi alaiha. Shin menene Sayyida ta gamu da shi ta fuskacin jihadinta, da ta fuskacin zaman gidanta da mijinta, da ta fuskacin biyayya ga iyayenta, hakanan kuma uwa uba ta fuskacin ibada ga mahalicinta Allah Subhanahu wa ta'ala? Saboda haka duk wani hujumi da zai zo mana, da duk wani abin da za a ce mana na ƙasƙanci ne, na wulaƙanci ne, na jafa'i ne, to mu kalle ta, shin dakewarta da aikin da ta yi bai ƙasƙantar da ita ba, bai wulaƙantar da ita ba, kuma darajar ta ba abin da ya same ta illa ma ƙara ɗaukakar darajar da ƙara fiddo matsayinta. To duk wanda ya ji cewa Sayyidatu Zahra salamullahi alaiha wato ita shugaban shi ce, to dole ne ya samu natsuwa, kuma ya samu dakewa, kuma ya samu aikata abin da zai aikata na bautar ubangijin shi ba tare da shayin kowa ba, ba tare da za a yi man wani hujumi ba, ba tare da ko wani abin da zai biyo bayan shi ba. Allah Subhanahu wata'ala yana tare da shi kamar yadda ya kasance da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna neman albarkacin Sayyida salamullahi alaiha, ki kama hannunmu, ki zama mu ne waɗanda muka bi ki sau da ƙafa. Sannan kuma daga ƙarshe zan karkare da ƙara jaddada nuna farin ciki na da godiyata da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara maimaito mana wannan rana, muka samu kanmu a cikin ta muna raye, kuma muna cikin yanayin da za a ce lalle mun ƙara kallon Sayyida Fatima akan abin da ta gini a shi, kuma ta ɗori da shi, kuma aka yi mata gaya yana shafan mu. Lalle muna da ikon mu natsu mu aikata abin da ta aikata. Allah ya ba mu sabati kamar yadda ya bata sabati.